Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Jerin jigajigan jam'iyyun adawa da Tinubu zai naɗa bayan rantsarwa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Zababben shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu zai karɓi wa'adin ragamar riƙon Najeriya ranar 29 ga watan Mayun 2023 bayan wa'adin shugaba Muhammadu Buhari ya cika. Premium Times ta ce lokacin da yake fafutukar neman zama shugaban ƙasa, Tinubu ya ƙulla ƙawance da manyan 'yan siyasar ƙasar nan, ciki har da membobin jam'iyyun adawa. Bayan lashe zaɓen 25 ga watan Fabrairun 2023, Tinubu ya yi kira da a kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa, wanda motsinsa na 'yan kwanakin nan ya tabbatar da kalamansa. Legit Najeriya Hausa ta tattaro muku jerin sunayen mambobin jam'iyyun adawa da ka iya naɗawa a gwamnatinsa bayan an naɗa shi. Ga sunayensu kamar haka. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na cikin 'yan majalisar da za su shiga cikin gwamnatin Tinubu. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin sauran membobin. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.